Malama Aisha, kina ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wannan gasar. Wani labari ne kika rubuta, sannan kuma yaya sunan wannan labarin?
Sunan labarin shine Bakin Kishi.
A 'yan uwa, a yau ne ta cika kwana 69 cif da zuwan bandits makarantar Fugus suka sace waɗannan ɗalibai mata, a yayin da ba a san halin da suke ciki ba yanzu haka, suna raye ba su raye, Allahu alam. So muna so mu yi amfani da wannan dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa.
Wannan bidiyo na yi ne domin in jawo wani ɗan wiwi ɗin actor da ke Kannywood film industry kunne da ya fita a harkata.
Za ku ji labarin yadda ta kasance a kan zakakuran BBC na bana 2023, wato Hikayata, tun daga kan ta ɗaya har zuwa ta biyu har zuwa ta uku. Shahararren matashin nan ɗan TikTok, wato Maina Usman, wanda ya ƙirƙiri Arewa Mu Farka, to ya fito a karo na biyu inda yake faɗin cewar suna nan suna lissafi yau 'yan matan nan da aka sace na Zamfara kwana 69, don haka za su fito su ƙara yin zanga-zanga a kai. Jaruma Mai Numfashi ta fito ta ba hukumar tace fina-finai ta Kano haƙuri duba da dakatar da ita da ta yi na tsawon shekara 2, akan ta zo ta ba da haƙuri, a yi haƙuri a maida ta, insha Allahu ba za ta sake ba. Tsohuwar jaruma Ummi Zeezee ta fito ta jawa Zaharaddini Sani kunne akan ya fita daga harkarta, babu shi babu ita. Yayin da take faɗin cewar ko sanda suna fim shi ɗan aikinta ne. Kafin na cika ku da surutu, ku ganin ma idanuwanku, amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Malama Aisha, kina ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wannan gasar. Wani labari ne kika rubuta, sannan kuma yaya sunan wannan labarin?
Sunan labarin shine Bakin Kishi. Labari ne da ya taɓo matsalolin wasu mata da suke fama da zafin kishi, wanda hakan yakan saka suna ɗaukar mataki wanda daga baya zai jawo su yi da na sani. Idan muka yi la'akari yanzu, abubuwan da suke yawan faruwa a wannan lokacin na wasu matan, duk sanda za ka hau midiya ko kuma ka saurara labarai haka, za ka ji cewa mace ta kashe mijinta, ta caka mashi wuƙa. Kuma idan ka bibiye labarin, ba wai auren dole aka yi musu ba, a'a, aure ne aka yi shi bisa an gina shi kan soyayya, amma kuma sai ka ga ta ƙarshe ta kashe shi. To me yake janyo wannan abu? Idan ka bibiya za ka ga duka zafin kishi ne yake janyo haka. To akan wannan ne na gina labarina, yanda zafin kishi yake kai mutum ga yin aikin da na sani.
Malama Aisha, to wani tasiri ne kike tunanin labarin zai yi a tsakanin al'umma?
Eh to, gaskiya labarin da na rubuta, ina tunanin ko zan ce labari ne da idan mutum ya saurara ko ya karanta zai zama izina a gare shi. Saboda jigo ne da ya taɓo babban matsalar da yake faruwa a wannan lokacin. Sannan abu ne da yake faruwa kuma idan ya zo ya faru, mutum ya dawo yana yin da na sani. To kin ga kenan idan dai mutum ya karanta labarin ya kuma saurara, dole zai zama izina gaba mutum ya ji tsoron faruwa abin, saboda tsoron kar shi ma ya dawo ya faɗa irin wannan halin da ita tauraruwar labarin ta faɗa.
To me za ki ce game da gasar Hikayata ta wannan shekara?
To, gaskiya sai dai na gode wa Ubangiji da ya bani wannan nasarar da ban yi zato ko tsammanin samu ba. Na kasance alhamdulillah. Shawarar da zan ba 'yan uwana marubuta da za su nemi ƙila shiga wata shekara idan Allah ya kai mu, shine kar su saka garaje a cikin rubutun. Duk abin da za su yi, su fara bincike kafin su ɗora alƙalaminsu. Sannan kuma su yi rubutu kan abin da suka san zai amfani al'umma kuma zai zama faɗakarwa ce ga al'umma. Haka zalika su nemi ilimin sanin abun kafin su zartar ko kafin su tura labarin. Akwai abubuwa matakan da ya kamata a ce idan ka rubuta labarinka ka dinga bibiyan shi daga baya, kuma sannan ka tura wa masana su ma su bibiya kafin ka je ka kai ga turawa.
To ko za ki iya taƙaita mana labarin?
Eh to, labarin Baƙin Kishi labari ne na wata baiwar Allah da suka yi auren soyayya da mijinta, duk da ma iyayenta ba su so auren ba, amma ganin ta dage tana son mijin sai suka ba ta dama.
Tsawon shekaru ba su samu haihuwa ba. Daga ƙarshe dai sai ya so ya ƙara aure. Lokacin da ba su samu haihuwa ba ma ya ta ƙarfafa mata gwiwa cewa komai na da lokaci. To ya so zai ƙara aure, sai ta tashi hankalinta. Hakan ya sa kawai sai ya ce to shikenan, ya haƙura da ƙara auren. A kwana a tashi sai Allah ya azurta ta da samun haihuwa. Sai ta nemi za su je su ga iyayen shi, kasancewar zuwan ta ɗaya tun auren su. So lokacin ne da ta je sai ta yi arangama da abin da bata yi zato ko tsammanin shi ba, cewa ya yi aure har yana da yara biyu. Wanda sanadiyar hakan ya sa sai ta ɗauki mummunan mataki, ta caka masa wuƙa a ciki. Sannan kuma garin ta watsa wa amaryar ruwan zafi, sai ta je ta watsa ma wannan yarinyar da ta ɗau tsawon shekaru bata haife ta ba, sai ta je ta ƙona ta da wannan ruwan zafi, wanda kun ga zafin kishi ne ya kai ta ga wannan aikata haka. Ga ya zama abu ne da ya zama wannan da na sani. Ta rasa mijinta, kuma ga ƴarta da ta yi shekaru ta rasa. Mijinta da ya zama jigonta, farin cikinta, sanadiyar baƙin kishi ta zo ta rasa shi. Ƴarta da ta jima kafin ta same ta, ita ma kuma ta rasa shi. Ta rasa kai ƴar saboda zafin baƙin kishin. Shi ne abin da labarin nawa ya ƙunsa.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara baku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai.
Kina ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a cikin wannan gasar. Ko za ki iya faɗa mana wani labari kika rubuta? Sannan kuma ya sunan labarin?
Labarin da na rubuta sunan shi Tuwon Ƙasa.
Tuwon Ƙasa. Ko za ki mana taƙaitaccen bayani akan labarin?
Eh to, labari ne da aka gina shi akan ƙuncin rayuwar da mata suke iya shiga sanadiyyar rashin samun kulawar miji.
To menene yasa kika zaɓi rubuta wannan labarin?
Saboda akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a rayuwar mata da ba a cika bayyanar da shi ba. Rayuwarsu takan iya shiga halaka duk ganin faɗi tashin da za su yi domin sama wa rayuwarsu inganci. Wasu mazan da yawa suna iya musamman barin ragamar ɗawainiya da gida ga matansu. To daga nan kuma rayuwar mata tana iya shiga cikin wani hali, kuma hakan ba babu wanda yake damuwa da tunanin cewa ya suke kasancewa.
To Malama Aisha, wani tasiri kike tunanin labarin zai a tsakanin al'umma?
Eh to, ina tunanin mutane, al'umma za su fahimci farkon abin da shi mijinta na jarumar tauraruwar littafin kenan, abin da ya aikata na wanda suke mutum ya ga kawai manhaja a yanar gizo ya zuba maƙudan kuɗaɗe ba tare da ya yi aikin komai ba, yana tunanin cewa zai samu linkin su. Na biyu kuma maza za su halkanta da cewa ɗaukan ɗawainiyar gida ba ga matansu ba ne. Sannan kuma mata suna fuskantar ƙalubale a rayuwa, musamman in suka je neman aiki. Wata tana tunanin duk abin da za ta yi mace don ta faranta mijinta, ta inganta rayuwar 'ya'yanta, takan iya yin komai.
Me za ki ce game da gasar Hikayata ta bana?
Eh to, gaskiya na yi farin ciki da ita saboda ban taɓa tunanin cewa labarina zai kasance a cikin guda ukun nan ba.
Me shawararki a matsayinki ta wacce ta lashe wannan gasar ga waɗanda suke neman shiga gasar a shekara mai zuwa?
Abu na farko shine su dage da addu'a. Na biyu su jajirce wajen tabbatar da cewa sun rubuta ingantaccen labari, kuma abin da ake da buƙatar bayyanar da shi ga al'umma su hankalta. To labari ne akan wata jajirtacciyar uwa da ta shiga uƙubar rayuwa. A bisa rashin ɗaukan shawarar mijinta, irin mazan nan ne da ba sa ɗaukan shawara. A rashin ɗaukan shawarar shi ya zuba maƙudan kuɗaɗe a manhajar yanar gizo. Ko da ta nuna masa cewa hakan bai dace ba, ya yi biris da zancenta, wanda a ƙarshe masu manhajar suka yi ɓatan dabo.
Daga nan kuma ta fara faɗi tashin nema musu mafita domin rayuwa sun shiga tsananin rayuwa, shi kuma ya yi kunnen uwar shegu da buƙatunsu ita da 'ya'yanta. Hakan ya sa ta dinga fuskantar ƙalubale da shiga halin gaba kura baya siyaki, wanda har sai da ya kai ga ta ba da kanta duk da kasancewarta mata aure, a tunaninta cewa wahalarta ne ya zo ƙarshe, bata san cewa tuwon da ta tuƙa ba kuma na ƙasa ne, shi kuma tuwon ƙasa baya maganin yunwa, tunda a ƙarshe ta zo babu aikin, an kore ta daga aikin da take nema, kuma shi mijinta babu aiki, sannan shi ya ɗauke ta ne a tamkar saniyar tatsa, sai dai ta fita ita ta nemo ya kwashe.
To Malama Aisha, kin yi maganar rashin kulawa daga shi mijin zuwa ga iyalin shi. Wasu irin matsaloli ne da ke faruwa a cikin gidan da har ya jefa ta daga cikin wannan halin da ta shiga?
Rashin abinci, rashin kula da lafiyar yara, tunda ita har sai da ya kai ga ta sai da sarƙarta ta zinare ta nema ma 'ya'yanta lafiya, bai damu da cin su ba, tufatar da su da duk wani abu da ya danganci rayuwarsu. Baya ba su kulawa, ga yaran sun fara tasowa, tana guje ma yaranta tasowa cikin jahilci. To bai damu da rayuwarta ba, bare na 'ya'yan da ya haifa har ya yi tunanin cewa zai kai su makaranta. Hakan ya sa ta zabura tana tunanin cewa za ta iya nema ma kanta mafita, kuma ba wai ba tare da tunanin cewa shi ya kasa ita ma ta karaya ba, sai take tunanin za ta iya inganta rayuwarta har ma da shi ɗin.
Wannan bidiyo na yi ne domin in jawo wani ɗan wiwi ɗin actor da ke Kannywood film industry kunne da ya fita a harkata, domin na ga shi bai da aiki sai duk inda ya ga an sa hotona a social media sai ya dinga shiga, idan ya sha wiwinsa ya bugu ya dinga shiga comment section yana faɗan maganganun ɓatanci a kaina da halina da ba halina ba, saboda yana so kawai in tanka shi domin ya yi suna. To na gano ka, ni Ummi Zeezee na fi ƙarfin ka. Sunan da ne a film industry baka isa kai ba har ka mutu. Kuɗin da ne a film industry baka isa ka yi shi ba har ka mutu. Ka gane? Wai ka manta lokacin da ina fim kana fim, kai ɗan siyo min fiye wata ne ƙazzami ma irin ka, dan yanzu ka samu ka goge. Mata aure ma sai sadaka yalla aka samu aka jona ma. Wawa kawai, almajiri mijin almajira.
Gawuna kake so ko Abba? Gawuna ko Abba?
Gawuna Garo na
Gawuna kike so ko Abba? Gawuna ko Abba?
Abba mana, da kake haka.
Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kake so ko Abba?
To ai amana sai dan amana, sai Abba mana. Kai ka.
Gawuna kake so ko Abba? Gawuna kake so ko Abba? Gawuna kake so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kake so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kake so ko Abba? Gawuna ko Abba? Gawuna ko Abba?
Eh?
Gawuna ko Abba?
Ka ce ga?
Gawuna.
Waye Gawuna? Ha. Abba ne, Abba ɗoɗar. Ai Abba zama daram insha Allah.
Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna ko Abba?
A ba waye wani Gawuna. Abba. Abba ɗoɗar kawai.
Gawuna kake so ko Abba?
Hello, salamu alaikum.
Gawuna kake so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna kake so ko Abba?
A ni gaskiya Abba nake so.
Gawuna kake so ko Abba? Gawuna kike so ko Abba? Gawuna ko Abba? Gawuna ko Abba? Gawuna kake so ko Abba? Abba ko Gawuna? Gawuna ko Abba?